'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka. Tare da fatan 'yan uwa an fara azumin watan Ramadana mai albarka a sa'a. Allah Ubangiji ya sa mun fara lafiya kuma Allah ya sa mu gama lafiya. A ci gaba da kawo muku tafsirai malamanmu daban-daban da muke kawo muku. A wannan lokaci za mu kawo muku ci gaba da tafsirin Alƙur'ani daga bakin shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan shi ne tafsirin Alƙur'ani rana ta biyu. Jiya mun kawo muku wanda tafsirin Alƙur'aninsa na farko, wato day 1. To wannan insha Allahu yanzu za a saurari karatun Alƙur'ani, karatun tafsirin Alƙur'aninsa wato na biyu, day 2 insha Allahu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, sannan kuma ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya karantar da mu a cikin wannan tafsirin Alƙur'ani da za mu saurara yanzu. Amin. A yi sauraro lafiya.
أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون عليها صعيدا جرزا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله يتشي إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أي
Na koguna ne, mata ne, ma'adanai ne, dukiya ce, duk gaba ɗaya Allah ce mun sanya waɗannan su zama zinata, ƙawa ga duniya. Su zama ta zama ƙawa ga duniya. Duk waɗannan abubuwan Allah ya sanya su, Allah ya yi wa duniya ƙawa, ado da su. Haka Allah ya ce mun sanya waɗannan abubuwa gaba ɗaya su zama ababen ƙawa, ababen wato abin kwalliya ga duniya, kuma duniya kwalliya da tsirrai da dabbobi da ruwa da abin da ke kan ƙasa dai ado ne muka yi wa ƙasar da shi. Haka Allah yake cewa. To a nan waye zai kalli adon? Wanda ya rubuta da ita. Waɗannan abubuwan sai su ɗauke masa hankali daga barin wanda ya yi duniya. Wanda kuma bai rubuta da duniya ba ya kalle su, amma ba shi yake kallo ba, yana kallon Ubangiji da ya yi duniya. Eh, to da ka kallon duniya, kallo biyu ne masu kallon duniya. Akwai masu tsantsa goron ita kawai suke kallo, an ba su a nan, an ba su kuma a baya. Akwai kuma wanda suke kallon waɗannan abubuwan duk da aka lissafa, amma kallon ƙudurar wanda ya yi suke kallo. To wanda su suka burge. Zinatan laha, sai Allah ya ce linabluwahum. To yanzu idan aka ce Allah ya sanya dukkanin waɗannan abin da yake bayan ƙasa ya zama ado ne ga ƙasa, idan duk abin da yake bayan ƙasa yana zama kwalliya ga ƙasar.
Ba yadda za ka iya ɗaure shi.
Har da kunama. Ma alal ardi, ba alal ardi suke ba, kuma ado ne ga ƙasa. Jimana ba ma ya ce ba, ya abin da yake kan ƙasa na bar shi ado, ado ga ƙasa ya zama ado, su ma adon ne mana. Da ka ce ta ina? Eh, da ta ka kalle su ka tuna da ƙudurar Allah. A ce maka kana cikin ɗaki, a ce an fito wani maciji ya shigo ɗakin nan amma ba san ina yake ba. Sai ya tunatar da kai Allah. Yanzu ka faɗa. Halittar Allah. Ya karama ko a ce akwai kunama cikin nan ta ɗan shige nan wurin.
Ƙaro shi kaɗan.
Daidai inda kake gida da kai.
A sha
Yaya? To ai ita ma abin Duk abin da zai zankarar da bawa Allah, wannan ya zama ado.
Kawai zooming out za ka ƙara. Ba ka iya zooming ba ta nan?
Kaga ɗan ƙanƙanin abu amma ya
Ba ka iya zooming ba?
Eh, ai ba ta application ɗin ba ne ba.
hana ka tuna
Ta application ɗin shine kawai daga nan za a yi zooming daga nan.
to shedan ko ba ba a ƙasa yake ba, shi ma ado ne a ƙasa yi mana.
Ta application ɗin nashi ne.
Idan da ba dan shedan ba, to ta ina ma za a gane wannan wali ne wannan ba wali ba?
In za ka yi zooming ya za ka yi? Ka ƙara ya zama wide shot. Dole sai dai ta nan?
Ko ai waɗanda suka bi shedan da shedan suka mai da shi baya, suka kare shi, suka bi Allah, sun zama waliyan Allah.
Yawwa, to shine abin da ake so.
To da ba shedan ɗin za a yi ba kowa da Allah ba ne ba. Ai ina da amfani shedan irin nasa.
Yawwa, to bashi haka.
Ai nan ɗin ne sai ta daga.
To shine ai Allah ya ce ya duk abin da Allah ya sako ba da yanzu ba daga wani ne za ku fasara ba ne. Inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha, sai ya ce amma me linabluwahum, mun aje waɗannan duk kayayyakin a duniya dan mu jarrabu bawa. To shi ma shi da ba an aje kana jarrabe ka ba ne, ai a cikin kayan jarraba ne. Haka dan mu jarrabu bayi muka halicci duniya, muka halicci kawace kawacen da duk dukiyoyin da kake gani duka jarraba ce, amma kuma jarraba ake take ana neman sai an kawo. Haka duniya da gare da ma'abota duniya mutane kashi huɗu ne. Kashi huɗu suka saurara ka duka a ina suke. Akwai wanda yake da alaƙa da duniya, duniya ta zo masa kuma ya karɓe ta ya amfani da ita. Wannan ɓangare ne kenan wanda ya samu duniya kuma ya yi amfani da duniya yadda ya kamata. Wannan kenan. Wasu wani kashi shi kuma bai samu duniyar ba, ko ya samu duniyar ta zo masa amma ya ce ba na so, ya kore ta. Shi wancan ta zo masa ya karɓa, wannan ta zo masa ya kore ta. Ba mutum biyu kenan ba. Na uku kuma ba ta zo masa ba ko bai neme ta ba, ba wai ya kore ta ba, dama ba ta zo masa ba ko bai neme ta ba. Kaji na uku. Na huɗu ba ta zo masa ba kuma ya neme ta bai samu ba. Ba huɗu kenan ba, ina na biyar? To kashi hudun nan an samu kashi uku daga annabawa a cikin annabawan Allah suna da wannan sifofin guda uku dangane da duniya. Wannan duniya ta zo masa kuma ya karɓa ya aiki da ta. Annabi Sulaiman mana ba tura shaidanu yake ba su nutso a ruwa ma su ebo gwalagwalai, a yi gyara, a yi fenti, a yi ƙira, a yi ado da su. Da Bilkisu ta zo ba tarewa ta an yi ƙawa an yi ado ba, ita tana ji da cewa sarki ce ita, sarkin ado, gadon ma zinare ce da ita. Ta zo ta tarar da abin da ya wuce nata, abin takawa ta ma daga sarhun mamarradu min qawarir. Na Sulaimana ga duniyar kuma ga Allah. An gane ana amfani da ita wajen aiki wa'azi da kuma lamarin kira zuwa ga Allah. To kaji ɓangaren waɗanda ga duniya ta zo kuma sun yi aiki da ita akan abin da ya dace. Wanda kuma duniya ta zo masa ya kore ta, Annabi Muhammadu mana. Eh, annabi da ake cewa ba shi da shi, a'a ba talaka ba ne annabi, amma yana zama ba shi da ko ɗari. Ai talaka da za a ce wani talaka ne, nema yake bai samu ba, kuma kullum yana neman. A ba annabi ba ne wannan. Dukiyar da zuwa ana rabuwa da ita, ba a zama da ita. To ka ce wannan talaka an zo mutum an kawo dabbobi 1000, wani ya zo ya ba shi 1000, ya ce na gode, ya ce a ƙara masa 1000, ya ce na gode, ya ce a ƙara masa 1000. Iya da amalla ya sauƙaƙa. To ka ga waɗanda duniya ta zo an kore. Ka ji wannan? To ji a ina ka gano inda kake a nan. Na uku shine wanda bata zo ba ko bai neme ta ba, baya son ta, shine kamar Annabi Isa. Bai riƙi duniya ba ko bata zo ba
Haka ya rayu, haka ya rasu, bai da komai. Amma ka san ba a so ba, ba yana so ne ya samu ba, bai nufe ta ba, ita ma kuma da ma ba a kawo masa ita ba. To wannan na uku kenan. Sai na hudun, su suka fi yawa a duniya. Kullum nema ake ko ba a samu ba. Subhanallah, kullum abu ta ana nema. To da haka lalle wanda ya more wa duniya shine wanda Allah ya bashi ita kuma ya yi amfani da ita a irin yadda ya kamata yi. To za ka ce idan har akwai ga annabawa waɗanda suke mallakar duniyan kuma su yi aiki da ita dai, me yasa jama'a da yawa bayan Allah suke gudun duniya kuma har ma ake musu kirari da masu gudun duniya? Me yasa? Saboda abu ɗaya, ba ita dukiyar ce abin gudu ba, abin da za ta mayar da mutum shine abin gudu. Tsoro da suke yi na kada ta ja su ta raba su da Allah, suna zaman zaman su da ubangijinsu, ta ja su ta raba su da Allah. Wallahi wannan ne abin jin tsoro a duniya, ba wai ita ba, ba wai samun duniyar ne abin tsoro ba, abin da duniyar za ta yi. In ko haka ne, lallai za ka ga sun yi gaskiya, bayan Allah sun yi gaskiya. Me yasa? Saboda idan za ka ƙirga mutum 1000 da Allah ya mallaka wa duniya, ba wai kafirai ake magana ba, ana magana kafiri dama ba waɗannan ake magana ba, dama su dama da Allah ma tare da tare suke da Allah ne. A'a, waɗanda suke na mutane musulmi mumini wanda Allah ya mallaka wa duniya a hannunsa, to in ba sa'a ba a cikin 1000 da wuya ka fitar min da 20 wanda ya kuɓuta duniya ba ta yaudare shi ba. Sai ka faɗa ta nan, in baka faɗa ta nan ba, a ce ma kwata-kwata baka yi sabo ba, baka yi sabo da ita ba, baka duk baka yi waɗannan abubuwan ba, kuma duk hala kake nema. To wajen aikin dukiya da lissafin ya aka yi can ya zo can ya ya tafi, to wani ya yi tasbihi 100,000, kai ka tsaya kana nan ya aka yi, nan ya aka yi, ba ta tsare ka ba. Saboda haka dole ne tana da wani irin abu nata, amma kuma dole ba a kinta, tunda bayan Allah kuma sun yi ta. A to ga sahabbai nan na Annabi sallama da aka zo a cikin sahabbai akwai wanda an zo ga rijiya ta wani kafiri da ya tsananta kuɗi, gashi ana buƙatar ruwa. Ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya ce nawa ce? Aka ce kaza, ya ce kaza, ya ƙara ya faɗi ko nawa ce an siya. Aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Usman ya sai bi'ir Rumata, ya ce an yi masa albishir da aljanna, kuma duk abin da zai yi ya yi, Allah ba zai ba komai. Ga su Abdullahi dan Umar nan da za su shiga masallaci, bayi sun siyo bayi sun tauro, wannan bawa yana da ta ina za a kai shi ya aiki, wannan yana tan wani aiki zai yi, ya gama ya ce me kuke yi? Sai to ku tafi ku je ku bauta wa ubangijin da kuka bauta yanzu, ku tafi gaba ɗaya yantattu ne ku. Bawa 1000 an yanta shi. To dukiya tana da amfani ga wanda Allah ya sa wato tsayayye ne shi, amma ba ta da amfani ga wanda bai samu tsayuwa ba. Tana yaudara da yawa, tana rikitarwa, tana raba bayi da Allah. Allah kakka raba mu da duk abin da zai raba mu da kai, ko me shi ka raba mu da shi, ko me shi kuma. To kaji ya ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza, haƙiƙa mu masu sanya duk abin da yake ban ƙasa ne sa'idan juruza, wato turbaya, yum turbaya, wato abar busasshiya ta zama amlas, ba komai a cikinta. Allah ya faɗi duniya, ya faɗi ƙawarta, kuma ya faɗi abin da zai da duniyar. Je ka nema ɗin, da kai da duniyar gaba ɗaya za a mai da ku level, ai levelin.
Abin da ka sani na duniya, gini, tsawonsa, kallo ta fulawa, dukkansa, Allah ce da za a yi ba a nan nasa. Sai mun sanya duk abin da yake ban kasa da shi da abu da ginin da dukiyar da masu dukiyar, sai mun mai da su turbaya busasshiya. To wanda shine akibar duniya, ƙarshen duniya kenan. Shi za a cewa al'aqilu huwa alladhi yatruku ma fiha wa huwa fiha. Mai hankali kafin a zo shi sai ya bar duniyar yana cikin ya ake zo a ce maka ai an riga ta malam kazan nan da ya tafi ya dukiya kaza ta dulmiye ta tace inna lillahi wa inna ilaihi. Wanda duk duniya ba ta zuciyarsa za ta yi firgita dan an faɗa su. Banki kaza ya rushe da kuɗi na, subhanallahi, a shiga zawo a shiga. Ina wallahi wanda Allah yake zuciyarsa ba dukiya ba, dukiya ba a zuciyarsa take ba, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ya maka murmushi, maganar da kuke yi da shi ba zai fasa ba, an ci gaba.
Wai baya amfani da wannan group ɗin. Zan ga kamar baya motsi sosai.
Ka gani?
Na tura ɗazu ba ka
Yawwa, amma ka zo kamar ana zaman makoki, kai ka san tana nan can ciki. To.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
To, da kissa nan za a fara, amma walƙiya ce, dan muƙaddima ce aka jeho ta wannan ayar, ba kissa ba ce gaba ɗaya, amma dai an jeho ta kamar ɗan walƙiya aka yi.
Saboda ai ne. Tafsirin jiya ma? Da wannan abun ɗin wannan.
Allah ya ce am hasibta, annabin Allah da Allah yake magana, Allah kuma da shi yake magana.
Link ɗin ne, eh, na Facebook ɗin.
Yace yanzu ai a hasibta ya annabin Allah, kana zaton an Ashabal Kahfi, cewa ma'abota zaman kogo ɗin nan da kake jin labari da ake cewa Ashabul Kahfi da su warraqimi da raqimu. Raqimu akwai bambancin fassara ta malamai da suka yi akan sa har sama da ɗaya, biyu ko uku ma. Wasu suka ce arraqimu allan da aka rubuta sunayen waɗannan Ashabul Kahfi din da nasabar su da komai nasu shine raqimu. Wasu suka ce raqimu a raqimu karan su Ashabul Kahfi din shine raqimu. Suka ce a raqimu garin ne Ashabul Kahfi, labarin Ashabul Kahfi war raqimi da garin Ashabul Kahfi, wanda abin da ya faru ai zai kore su kogon, labarin Ashabul Kahfi war raqimi. Wasu suka ce wannan Allah da yake gawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce am hasibta abdahu, ma'ana balci ta intiqali daga wani labari zuwa wani labari. Muna maganar duniya da abin da yake cikin ta, sai ce am hasibta ya rasulullahi ga wani labari ba wancan ba, shine intiqali kenan. Ka tana zaton waɗannan da ake cewa Ashabul Kahfi, ma'abota zaman kogon nan, warraƙimi, da su da karansu ko da su da garinsu ko da su da allansu, kanu min ayatina ajaban, sun zamanto masu ban mamaki daga ayoyinmu. Abin da ya faru ga Ashabul Kahfi kamar yadda za mu ji shi abin mamaki ne. To amma Allah yake cewa ya Rasulullah, wannan shi wani abin mamaki ne daga cikin ayoyin manya manya masu zama abin mamaki. Ai sama ta fi Ashabul Kahfi ban mamaki da karakitan cikin da inda kun san sama da rugun da ake a sama, duk da hankali gaba ɗaya da tunani ya koma can, shi ne abin mamaki. Inda kun san ƙasa da abin da yake cikin ƙasa da kake zama sa kake bacci, ba za ka bacci ba. Ka san rigingimun da ake a ƙasar cikin ƙasar nan, da wuta da ruwa da me da me da abin da yake cikin ƙasa da Allah ya binne, abin mamaki ne. To wannan duk ya fi Ashabul Kahfi mamaki. Ko alƙur'ani da muka sauka muka yi annabin Allah, ai ya fi Ashabul Kahfi. Abubuwan da suke cikin alƙur'ani na ajaibu za a fito da su, ga sunan tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da shi yake fitar da ajaibu. Sahabbai suka rasu ba su ga komai alƙur'ani ba, sai mu yanzu gashi muna kallo abubuwa da yawa da yake faɗa gashi suna bayyana a fili a aikace, muna ta kallo, wannan abin mamaki ne. Wannan ba ya fi Ashabul Kahfi ko ku kai kanka ya rasu da ya kai da abin mamaki. Ka zo duk duniya duhu ce, kowa yana cikin duhu ba haske tare da shi ya rasu da haka ka faɗo duniya sai da ka mai da ita duka haske. Ba wannan ba zama mamaki ba. Kanu min ayatina ajaba. To.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To yanzu kuma za a fara ba da labari, wancan ɗan ƙaddima ce. Allah ya ce baka san abin da ya faru ba, an iz Awal fitiyatu, lokacin da waɗannan alfitiyatu matasan samari, fitiyatu ɗin nan jam'u fatan ne, jam'i ne na fatan, shine ashabul kamil, matashin da ya kai matuƙa a cikin samartaka shine ake kira fatan din. Fitiyatu kuma jami'insa ne, jam'u illatin ne, jam'i ne na takalimi, wato ƴan kaɗan ne kenan. Domin afilatun abu summa fi'ila kazaka af'alun illa, haka Ibn Malik ya ce.
Miri
To afilatu ɗin nan fi'ilatu ai kaga fitiyatu kenan.
Wannan mirin shi kuma
To da abin da ya auri wannan to ƴan kaɗan ne abin masu yawa.
Wannan samarin ba masu yawa ba. Iza wal fityatu, yayin da waɗannan samarin suka taro kansu suka fake ilal kafi zuwa kogo. Wani kogo ne? An ce yana nan ƙasan, yana can ƙasan, yana can ƙasan, Allahu a'lam. To matasan wai ma na samari ne, na samartaka ne, ko fitiyatu ne, matasa ne na imani. Da duka haɗa mu shekarun nasu na daidai matasa ne, kuma imanin nasu ma matashi ne. Da haka duka fitiyatu ta ɗauke su kenan. Izawal fitiyatu, lokacin da waɗannan matasa ka ambaci kissansu lokacin da suka taro kansu zuwa kogo, faqalu rabbana rabbus samawa rabbana atina min ladunka rahma, suka ce ya Ubangijinmu atina, ka ba mu rahma, rahama amma ce a sun wata wato addu'a ba akwai kasa abu amma yanzu in ka ce Allah ka bani abinci, kaga a ciki nan ka ce Allah ya baka shinkafa, ya baka masara, ya baka gero, ya baka dawa, ya baka acca, duka ba abinci ba, ya baka gishiri, ya baka tattasai, abin da duk zai zama abinci Allah ka bani. Amma da kace Allah ka bani abinci, abu dan ba da ya kamata. Kaga rahama ce amma da koi abubuwa su ma da suka ce rahama, arziki na ciki, gafara ya tana ciki, nutsuwa tana ciki, kiyayewa tana ciki. Atina min ladunka rahama, Allah ka ba mu rahama, kuma ba ma neman ta daga wani kowa shi, min ladunka, daga wurin ka kai kadai. Wa hayyi lana, Allah ka tanadan mana rashadan, ai ka ba mu wato shiriya wadda take karkarfa a cikin zukatanmu. Tanadan mana shiriya, ka gyara al'amarin. Wa hayyi lana rashadan min amrina, Allah ka tanadan mana shiriya a cikin lamarin, ka yassare mana shiriya ya Allah. Wannan ita ce magana da Ashabul Kahfi lokacin da suka je kogo, to abin da suke kenan. Waɗannan bayan Allah Ashabul Kahfi, tarihin su yana da tsawo da yawa, ba zai yi mu bi shi ba, amma a dangance abin da ya zo a sira ko ingantacciya shine waɗannan matasa ne da aka yi su a wani gari wanda suke da wani sarki azzalimi kafin, kuma garin ma bauta wa gunki ake yi, wakila bauta wa ai gunki ake zunzurutun gunki kawai, wakila kuma a haɗa bautar gunki da bautar Allah gaba ɗaya, suna bauta wa Allah tare da gunki. Kila duk wannan abu haka yake. Waɗannan matasa suna nan suna tare da waɗannan bauta da suke da su da iyayensu da kakanninsu. Akwai duk shekara suna wani biyu da za a fita maza da mata, fita ba kyau yadda mu'amala take. Sannan in aka fita a yanke-yanke na jini da gunguna kala-kala, kowa ya kera gunkinsa irin yadda yake so. A zo a yi ta bauta irin bauta ta musamman ta wannan ta shekara. Wanda shi ne abin da yake faruwa. To wata rana waɗannan bayan Allah an fita da su, ba wai gidansu ɗaya waɗannan mutanen da aka yi, kowa yana unguwarsu, kowa yana ƙauyensu, amma dai an haɗu a wajen irin wannan wuri kaɗai. Sai wani Allah ya jefo imani a zuciya ɗaya, ya kalli abin da ake, ya ga ba abin da ya kamata a yi bauta Allah sa ba ne wannan, ya zare jikinsa kawai ya tafi wajen bishiya ya zauna. Wani ma can sai ya kyamaci wannan abu, ya kalla shi ma sai ya tafi inda zai samu inda inuwa zai gudu ya zauna. Sai ya ga wani ɗaya wancan a zaune, sai ya je shi ma ya zauna. Kowa ya shuru, can sai ga wani, can sai ga wani, duk haka kowa ya je ya zauna, kowa wanda ya yi magana da kowa sai ya barka barka kawai. Can sai ɗaya je ya kuyi ci kai, gaskiya ya kamata kowa ya faɗa abin da ya tashi ya sa ya baro wancan. Ni dai sai fara faɗa, ni na ganin abin da ake kaza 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 bai kamata ba, Allah ya kamata a wata ba waɗannan abubuwan shirme ba. Sai wani ce wallahi abin da ya fito da ni kenan. Sai wani ce wallahi ni ma haka ne, wallahi ni ma tawa da tawa tawa kenan. Shikenan sun haɗu. To me abin yi? To ya za mu yi? Mun san in mun zauna wannan sarkin gaba da mu zai. To ina za a yi? A'a, abin da za a yi, mu je mu samu wani kogo mu shiga kawai. Eh, wanda sai a kaza wanda sai su bakar sai suka tafi kogo wanda kuma bai nisa da yawa da garin ba. Shikenan suka tafi. Shi ne Allah yake ba mu labari in Awal fityatu ila al-kahf, shawara su ta haɗu akan su tafi wannan kogon su shiga. To a lokacin yanzu sun shiga, yanzu magana da muke suna cikin kogo. Da suka shiga kogo, Ba kayan marmari ba, kuma dukkanin su 'ya'yan gidan manyan gidaje ne. Haka sun shiga sun ce to me abu? Sai me aka ku qalu sai su ce rabbana ya ubangijin mu atina ka ba mu rahmatan min ladunka, rahama a gare ka. To kaga shi ne ce arziki abinci na ciki da gafara na ciki da kiyayewa ka abu a same mu yana cikin rahama. Ko wahayi ila za mu ila mu rashada, mu dai mun taho zuwa gare ka. To Allah ya karfafe mu kan wannan shirya da muka zuwa gare ka, ba a cikin lamarin mu ka karfafe mu cikin shirya. Wannan shine abin da suka faɗa. To ai ubangijin yana ji. Sun taho ga shawarar su su shiga kogo. To shi kuma Allah bai ya aka shi ne ayar da za mu ji gaba.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Sun shiga kogo sai Allah ya ce fadarabna, sai muka sa musu bacci. Darabna ala azanihim, akwai mahasubi. Fadarabna hijaba, sai muka sa hijabi a bisa kunnuwansu. Ba sun shiga sun ɗan kishin gida ba, Allah sai ce sai muka sa hijabi muka toshe kunnuwan ga ɗai na hali hijabi, muka toshe kunnuwansu da wani hijabi. Suka yi tabanci sinina adada, wasu shekaru masu yawa a nan ba faɗe su ba ma za mu yi a can gaba. To menene hikima ta cewa a toshe kunne saboda ana bacci? Eh, saboda duk wanda ya bacci ba abin da zai farkar da shi sai abin da yake na sauti ko na wani abu ƙara-ƙara. To shi ko wurin akwai iskoki masu ƙarfi, guguwoyi masu irin tahowa da ƙara za a iya tashin su. Akwai abubuwa waɗanda suke na kai kawo a wurin dabbobi da hashish waɗanda duk sa iya motsa wani abu su tashi. Shi kuma Allah yana so su yi bacci shekaru barkatai. To menene yayi? Sai barazna ala azani, sai muka sanya hijabi a kullu, muka toshe kunnuwan nasu. Duk abin da za a duniya ba zai tashi su. Ba a da da muka rahama suka ce ba, to ga rahama ta fara ta saka musu. Saboda a cikin kogo ba abinci, su fito neman abinci a kama su. Wanda yake bacci ba ba ci ba sha ba komai, muka bantar da su huta sinina adada, shekaru masu yawa, jumla shekaru masu yawa, ba wani kishi ba komai, suna bacci mai daɗi, wani irin bacci. To kaga wannan rahama ta fara sauka musu kenan. Faradna ala adanihim sinina adada, muka sa wato hijabi a kunnen, muka toshe kunnuwan su. Sa daga wannan aka ɗauka cewa mai sanya bacci mai tsatse to ya kauce inda hayaniya take. Yau amma inda za a rinka haka ana mutu ka rinka farko kuma wasu jama'a ne ko me za a yi ba. To tashin nasa ma an zo ba. Tashin nasa an zo ma shi ma tashin hankali ne. To bare ma kai ji wata hayaniya. Ba shi za ka wasu sun bacci sun kunna rediyo suna ta bacci su. To, suma ba su namu. Bayan wannan sannan sai muka tashe su. Bayan tsanan wannan tsawancin shekaru wanda a nan ba a ambace su ba, Allah ya ce sai muka tashe su ai kasa muka tashe su min naumi hibbu tsawi daga wannan baccin nasu mai tsawo, tunda sun yi bacci sun zama kamar matattu. Sai aka ce ba asana bacci kamar na mutuwa, domin ba ai kasana aka ce ba. Alba'asu sai an mutu ake yin sa. Baka ji ce tashi alƙiyama alba'asu ake ce mata ba? To sai aka ce ba suna ba su mutu ne, ba su mutu ba. Baccin da suka yayi kamar da mutuwa. Bacci shekara kusan 300 da wani abu. Ai an tafi. To Allah ya ce sai aka amfani da kalmar ba asana. Allah ya ce sai muka tashe su ne na alama dan mu sani, amma sani na mushahada na kiri na jama'a, mu bayyana sanin namu, mu mun sani. Allah masanin komai da komai ne, ba abin da yake koya gare shi. Ya alamu ma kana wa ma huwa kain wa ma sai. To me ai ba za ka ce min amma da ya sani ba, irin kai ne da zaka ce na yi kaza dan in sani, ba ka sani ba, sai an yi wannan ka sani, amma ba Allah ba ne wannan. Allah ya sani, amma ya yi ne li na'lama ayyul hizbaini, dan mu san a cikin ilimi na mushahada ayyul hizbaini, waɗanne ƙungiyoyi ne guda biyu al-mukhtalifaini wanda suke sun sassa za su sassafa fi muddati lubsi a cikin zaman da suka da muka tashe su, dan mu ga a cikin ƙungiyoyi masu rigima cewa wani lokaci mai tsawo, wani tsawon lokaci suka zauna. To an samu ƙungiyoyi da suka yi wannan sai zaman ya kai kaza, wannan sai zaman ya kai kaza. Hizbaini din an kasa su wajen kashi, wasu sun faɗi cewa hizbaini su kansu su a Ashabul Kahfi a cikin su aka samu hizbaini da suka tashi daga baccin, sai hizbi ɓangare ɗaya, jama'a guda biyu kenan, ɓangare ɗaya suka ce kai mun yi bacci ba, amma yanzu wannan ya kai mu, sai ɗaya ya ce kai yau ba ba ala yau mun yi bacci kai ya kai na yini ba sa ba, wani su kai ko dai ɗan rabin yini. Kaji wannan hizbi ɗaya kenan suka yi wannan. Ɗaya ɓangaren kuma ya ce a rabu kuma a lau bai da su kai mu da kuma Allah kaɗai ya san wallahi baccin da muka shara lokacin da muka ɗauka muna bacci. Kaji wannan hizbin? Wasu ka ce waɗannan ne ake, wasu ka ce a'a hizbai ne ɗin kafirai da suke musu a tsakaninsu suna da tarihi su ma a cikin littafinsu, kamar Yahudu da Nasara suna da tarihi Ashabul Kahfi a littafinsu. To sai suke musu kwana nawa suke, wannan sai kwana ba wani ƙungi ɓangaren sai kaza, wannan sai ɓangaren sai kaza. Ba wannan ma musu ne ba su ce suka har suka tambayi akan kisa Ashabul Kahfi, shine Allah ya kira na hannu kusu alaika da ba'ahu bil haqq. To wannan shine hizbaini kenan, hizbaini a cikin kafirai. Wasu ka ce a hizbaini amma a cikin mu'minai, mu'minan sahabban manzon Allah ne suke yin musu din cewa wannan su ce sun ɗau adadi kaza suna bacci, wannan sai a adadi kaza suke. To Allah ya ce mun tashe su yana zama ayyul hizbaini a hasa dan mun ga wane ne daga cikin waɗannan masu waɗannan jama'a guda biyu a salima bin labisu suka ƙirga daidai abin da Ashabul Kahfi suka zauna suna bacci. To.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Na hannu Allah ke wata rana ya ce inna ana, wata rana ya ce na hannu, haka ya ga dama ya zo da lamiri na ɗayantaka ko ya zo da lamiri na jami'i, amma jami'in shi ne jami'i shi kaɗai ne. Ba irin in ka ce muka ce mu yanzu to duk nan mu kenan, amma shi ne zai ce mu shi kenan. Shi yasa ake ƙin wani ya ce mu kuma ni kenan. Ana ƙin haka, kai kaɗai ka ce mu, kiyayi wannan rigar ba taka bace. Sai dai ai abuwa in ka ce mu, kai da fadawa ko kai da talakawanka mu, kuma da ma can ai duka ba kuɗin ne aka kashe ka suke wannan gafura ba komai wannan, amma kai a zuciyarka ka niyyaci haka to shi ne gaskiyar magana. Kaka ce mu kai kaɗai kake nufi nan mu Allah kenan shi ne mai wannan na hannu. Allah ya ce mu na kusu ya Rasulullahi alaika, in duk su waɗannan su ce kaza, wannan su ce kaza, ya ce na hannu na kusu alaika, mu za mu kissanta maka. Allah ya ce ni zan kissanta maka na ba'ahu labarin Ashabul Kahfi bil haqqi, labari tabbas tabbataccen labari wanda duk ba Allah ba zai baka labarin sa ka samu wani abu daban. Amma mu za mu gaya maka tabbas yadda abin yake haka yake. Sai ce innahu ai su Ashabul Kahfi da su da wannan karen da ake magana ana an wasafa su kenan. Yace innahum fityatun, waɗannan waɗansu matasa ne, fityatun ai shubban, waɗansu matasa ne a shekaru ko matasa a imani ko duka. Me ya gare su? Amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu. Fa zidnahum huda, sai muka ƙara musu imani kan imaninsu. Abinda ake so Allah ya ga ka taho, to shi kuma sai ya ƙara maka a cikin tafiyarka. Amanu fa zidnahum huda, sun yi imani, sun yi niyya, sun taho za su yi imani, muka ce ku taho, ku taho, muka ƙara musu gudu a cikin imaninsu, muka tabbatar da su akan imani, muka datar da su da aiki irin na imani. Dan ya ce wallazina tadawna lahum huda, dama aka yi alƙawarin da yake. Wa rabatna ala qulubihim, muka yi kakan da kuma wa rabatna ala qulubihim, sai muka yi wato yimki, muka yi ƙarfafi zuciyarsu da ƙarfi na imani mai haske. Sanda suka yi imani da Allah, cocilan ɗin imani ya ɗan kama a zuciyarsu, to sai muka ƙarfafa wannan imani da hasken imani irin wanda ya same shi ba zai ji tsoron kowa ba sai Allah. Dama can ai kaga sun yage wa kowa ɗin, sun ce ba za su bauta wa kowa, za mu je za ka ji suke magana da ba sa jin su ji tsoron kowa sai Allah. Wanda ya sami irin wannan imani haka yake zama. Za ka samu ba wanda yake kallo ya zama wani ne a gabansa sai Allah. Wannan idan malami ya samu wannan, ana jin daɗi. Malami aka yi sa'a ya zama cewa ba wanda yake gabansa ko duniya ko mai mulki sai Allah kaɗai. Kai, za a yi tafiya. Ai zai ja su ga kuma su masu tawo a haka. Shi ne ba shi kadai zai tawo, shi ne daɗin malami. Malami in ya tafi daidai to ba shi kadai zai tafi ba, zai zago, zai jawo su ga su masu tawo a haka. Kuma ya tafi ba daidai ba shi ma haka. Allah kiyashe mu. Wani sarki da aka yi asali kuwa, in ka zo ka tsaya gabansa kawai ka tsaya ba daidai ba sai ya ce a je a kashe ka. Kiran ka yi, in ka zo irin tsayuwar ba ta masa wanda irin. To da haka sai ya wuce ta wani wuri. Malami suna karatu, ko daga kai ya kalle su ba. Ya kalli malamin ya ga ko kula shi ya wuce. Da ya je sai faɗi ya je ya zauna, sai a ce ana kira malam. Ya zo. To kafin ya zo sai aka ce masa malamin ma dama yana cewa saboda sarkin yana zuwa da abubuwa daban-daban waɗanda suke sun shaƙawa shari'ar Allah. To yana jin malamin na faɗan dama cewa a bar wannan abun a bi dokar Allah. To sai ya haɗa biyu, dama gashi ya zo ya wuce ba. Ya aka kira shi. Ya zo nan ga takobi a zare, nan ba ga takobi a zare. Duk inda aka buɗe masu takobi ne suke fara buɗe da takobi tukuna sannan ya wuce. Ya zo ga sarki kan karaga ya tsaya haka. Wannan ya haka da mashi, wannan ya haka da takobi, saura suka kawai. Ya ce muna tuhumar ka da cewa kana faɗan kaza, kana faɗan kaza, kana faɗan kaza. Haka ne? Sarkin ya ce na kalli dama na ga mashi, na kalli hagu na ga takobi, na kalli gaba sai na ga Allah. A zuciyata. Duk sai suka zuye mu sai na ce haka ne. Sai sarkin ya sai su koyar da kai. Mahaba ta Ubangiji da ya jefa wa malamin, ta mutum ya duki malamin. Sai haka, sai haka da hannunsa. Masu takobi sai sauƙi. Ya ce masa juya. Ya juya cikin izza ya dawo saboda Allah ya gani, Allah ya kalla a zuciyarsa. Ya ga bai ga sarkin ba. Malam, ai ka tsaya da imani wallahi duk kauce kaucen da yake. To da haka musamman ne malami ko kuma malamin ba wanda ya tsaya wa da gaskiya da Allah a zuciyarsa zai ga tafiyar da zai riƙe inda ka san kifi na tafiya cu da naka zai in ka ga kuma ta tsaya ba ka kauce kauce kawai. Ya ke shi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim. Allah ya ce mun ƙarfafa Da ƙarfin imani, to wani lokaci Allah ya karɓi zuciyar su? Kuma za ka ji nan ma abin da za ka koya. Allah ya karɓi zuciyarsu, ka ji yadda suka zama ko? To daga wani lokacin da ya karɓi zuciyarsu, dama haka suka taso da ƙarfin nasu da zuciyar? A'a. Yaushe ne? Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Iz qamu, lokacin da suka miƙe, to miƙewa ɗaya daga zaune? A'a. Su suka fara ƙoƙarin kallon cewa dalilan da za su sa me yasa ba su bauta wa Allah ba sai bauta wa Allah. To wani shine kiyamu din. To kaga bawa sai ya fara miƙewa tsaye, sai ya fara yin ƙoƙari irin nasa cewa Allah ya nufa, sannan Allah zai kama hannunsa. A gane ba kawai kana kwance ba haka, ko kawai shi kenan sai dai shi ya saukan maka, sai ka nemi kanka, sai ka nema, sai ka tashi kana nema. Inda haka Allah yake so, kai yanzu da Allah so yake kowa ya zama nasa, wani wahala za a sha sai an haiko wani annabi ba. Kawai a zuciyarka dole sai ka ji ka zama na Allah ba. Wanda kana ganin wanda yake zama na Allah dagewa yau Allah ya ce ba zan zama ba. Haka an bar shi ne haka ya je yadda yake so. To ashe Allah so yake kowa ya zo da zaɓinsa, ka zama kawai Allah ya ga kai ka zaɓe shi da kanka, ba tilasta ma wannan shi. Ko yaƙi da ake da takobi ba wai ana tilasta ba ne in baka zama, ai ba a musulunci ba tilastawa. To ka je kaya kuma mutum da takobi ya ce a sharar Allah ya rabu da ya zaki Allah a zuci ma. To me kai? Ai ba musulunci ba. Musulunci sai da zaɓi, sai mutum ya zaɓi musulunci sannan yake. Abinda Allah yake so bawa ya zaɓi Allah da kansa, to sai ka ga kuma Allah kai ma ya zaɓi. Haka wa rabatna ala qulubihim, mun ƙarfafa zuciyarsu, mun daura zuciyarsu da imani, iz qalu, lokacin da suka taso gare shi. Fa qalu, kaji abin da suka ce, rabbuna, rabbuna, Ubangijinmu, malikuna, mamallakinmu, wa khaliquna, mahalicinmu, rabbus samawati wal ard. Wallahi ba wani wanda ba shi ne ubangijinmu ba. Duk wani wanda ba wanda ba ba Ubangijinmu ba ne ba. Kaga wannan suna mai da martani ga al'ummar da suke ciki kenan, waɗanda suke bauta wa tsumburbura, suke bauta irin tasu, suke bauta wa ƙasa, suke bauta wa dutse. Suka ce mu rabbuna rabbus samawati wal ard. Ubangiji ku ubangijin sammai da ƙasa shine kadai. Kai da ji a nan kai ka san akwai masu bauta wa wani ba wannan. Suka ce lan nad'u min dunihi ilaha, har abada ba za mu bauta wa wani Ubangiji ba wannan wanda muke sifanta shi ba, ba za mu bauta masa ba. Da kulna idan shi a yau ashe in maka ce har mun san da rabbu samawati wa rabbul ard, ko mu bauta wa wani ba shi ba, mun zo da ƙarya, mun zo da tsallake iyaka, mun zo da kage. Duk wannan ba harkar har Ubangiji harkar sa a yi masa ita shi kaɗai. Ba za a kara komai ba. Da ka kawo wani abu kana mutu a kaya ne ba Allah a can. An gane? Tauhidi kenan tsantsa ba yan uwa. Wannan shi ake kira tauhidi tsantsa. Ka zama a cikin abin da zaka in dai sunansa bauta, to ba wani bawa a cikinsa ba Allah ba. Ba wani halitta ta Allah cikin wannan abu ba Allah ba. Za ka bauta ka yi ta da gaske Allah kake bautawa. Kana shigo da wani Allah ya fita. Wallahi ba Allah a cikin wurin bautar da ko me shi kuwa. Ba shi sa kake ganin riya? Allah ya ce ni da wani abu a cikin aiki ko me shi. Yanzu in ka zo ka ce ga a zo a karɓi tallafi, kana ta rabo, kana ta rabo, da yake nuna dan Allah kake, saboda waɗanda kake bawa waɗanda suka cancanta a bani talakawa ne, wanda suke cikin hali ne kake bawa, wanda ko sura irin wannan tana nuna dan Allah ake yi, amma ashe kai ƙarya ne ba dan Allah ba ne. Ashe kai shekara mai zuwa wancan za ka fito da amma a haka sura a taimako ne ma da to dan me yake taimako? Ai kaga sai aka karɓa dan Allah. To gara ma wanda shi da ma ya bayyana dama shi dan wannan yake. Kaga wannan dama shi ya nuna dan duniya yake. Wannan abu ya fita daga lissafin da muke ciki. Amma wanda zai zo da surar dan Allah yake yi, amma shi ba dan Allah ya san ba dan Allah ba ne, dan wani abu ne daban da sannan abu bai zo ba. To ya sunan wannan abu ake? Sai Allah ya kalle shi kuma ya ce yayi dan shi. Ai Allah ba mutum ba ne. Yanzu irin mu mutane mu ne sai mu ce wataƙila dan taimakon kai, amma shi Allah wala ya sani, ya san ba da shi kai. To a irin wannan ne Allah yake cewa idan kai aiki wanda ya inganta a ce dan ni ake, amma dan ya kai ya ce na baka da kai da shirkarka.
Na baka da kai da riyar taka. Shi yasa ranar alkiyama za a kawo mutane sun ciyar da jama'a, mutane sun yi karatun alƙur'ani, alaran ma ana yana haka, amma a duk yana yi ba dan Allah ba. Kuma gashi ya zo wai saboda ya san wani Allah ya ce wanda duk ya irin wannan aikin ya zo wajen Allah ya karɓi lada, ya je wajen Allah ko ya lada yake nema. Allah ya ce kai wannan aikin ba in ka na san abin da dan abin sa ka tafi duniya ka je can ka koma ka karɓi ladan aikin ga wajen waɗanda suke ba an ce sai wani ba, to a sai wani na ladan ka ya tafi. Wanda aka yi a baka an ce sai wani, to shi kenan sai ko ka tafi ladan ka ya tafi a sai wani. Amma kai dan Allah shi kenan. Abin da yake faruwa wani lokaci akwai masu yi dan Allah kuma a zo a ce sai wani, to riƙe dan Allah naka ba su da sai wani nasu. Dan wanda ya mata su a zuciyarka. Dan wasu lokacin wasu suna yi dan Allah amma sai a biyo baya a zo a bata musu aiki da mutane ko da kusa da su wani kaji ba abin da ake faɗa. Shi kuma ɗan ƙara ƙarfafa ya ake faɗa. Eh, aka ga ya ce dama shi shaidan in ka zo yin aiki zai yi ƙoƙari in aikin da Allah zai so ne ya hana. Idan ka ƙoƙari kai sai ce ai ina da wani abu a gaban kai za a bata shi da riya. To ko ka yi aiki ka zama ka tsaya ka bar aikin dan Allah shi ke. Man kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Haka Allah ya ce. Wani mutum wani sahabi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, ya Rasulullahi ni ina son in yi aiki dan Allah kuma ina so a yaba mu. Sai wannan ayat ta sauka. Wanda yake son ya haɗu da Allah tare da aikinsa to kada ya bauta wa Allah kuma kada ya sa wani abu a cikin bautar da zai zama ya shi da shi bar wa Allah shi kadai. To
هؤلاء قومنا اتخذوا من دون الله آلهة لو هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
ha'ula'i qaumun, ka san Qur'ani kamar kullum ka faɗa ko ba zan daina faɗa ba dan a gane yadda irin salon Qur'ani yake. Idan ba Qur'ani ba ne yake magana irin yadda yake magana haka, to zancen ba zai gano ba, kuma sai ka ji kamar a dabarbarci. Amma da yake Qur'ani ne yana yin tafiyarsa yana magana kuma a gane saboda salo na mu'jiza da yake da ita shi Qur'ani. Yanzu ai suna cikin kogo, tuni mun shiga kogo da su kuma har ma sun yi bacci. To yanzu wannan magana da ake kuma an dawo da kafin su shiga kogon ne ake. An gane? Haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha. Lokacin da suke haɗa nan kafin su tafi kogon, sai suka haɗu sai suke magana haula'i waɗannan mutanen namu kafirai wato ɗan wata masu bautar gunguna ittakhadhu min dunihi aliha, sun riki wani Allah a matsayin Ubangiji. Laula ya tuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma dai ta ina laula tahdidiyya ce, ina ma kai ce, ina ma a ce suna da hujja zahira bayyananniya da ta bayyana cewa abota wa Allah tare da waninsa ko kuma abota wa wani Allah, suna da hujja. Kamar yanzu a ce su shida ne, sai wannan sai ya faɗi wannan magana wanda da ƙaru ya faɗi sai wannan ma ya faɗi wata irin tattaunawa da suka yi. Kaga waɗannan mutanen ma suna ta bauta wa wani Allah kuma gashi ba su da hujja irin wanda muka faɗa ɗin nan yanzu cewa rabbuna rabbus samawati. Akwai wani wanda ya taɓa cewa gunki sa rabbus khaliqu samawati wal ard, to ai ba zai yi ba. To amma kai ka cika bakin ka yanzu a rabbus samawati wal ard, domin ba mai da'awar shi ya sama sai Allah. Ba samu wani yayi ba. Duk mutum ya bar kuɗi a nan gida, an zo mutane mutum huɗu ko biyar, sai wani ya bar wayarsa, sai ka zo ka samu wani kace za ka ci, ce a su biyar ne, ka ci har guda huɗu, kowa na su a na hudun ba sai ka bashi ko a masa ba. Ko suka zauna, kai ka san babu da shi da su biyar ne rak. Da suka tashi suka tafi sai ka ga waya. To da ka tashi sai ka fara haɗuwa da ɗaya, wannan waya kace sai ce a'a, sai ka ƙara haɗuwa da wani, a wani a'a, mutum huɗu a'a, saurawa. To me waya kenan? Ai wannan kaje ba tambayar sa za ka ba, sai ka ce ko waya. To Allah ya ce ni ne sama ni ne ƙasa, shi ya faɗa haka. Duk duniya ba samu wanda ya ce ni ne sama ni ne ƙasa sai shi. Sai a masa a masa ba. To haka haka to sai ce laula ya tuna alaihi bi sultanin bayyin. Ina ma waɗanda suke bauta wa wani Allah a ce suna da wata hujja bayyana ne ba ku da ita. Ko za su tashi sama su faɗo ba za su same ta ba, dan ba hujja a bauta wa wani Allah. Wa ma nazlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Allah ya ce babu wanda ya fi zalunci, a zalimai kashi uku ne. Zalunci daraja uku ce. Akwai ɗan kankani ɗan milili, akwai na tsakiya, akwai wanda ya fi kowanne. Zaluncin da yake ƙarami shine kai da kanka a cikin haƙƙin kanka ka zalunci kanka. Ki bacci ka zalunci kanka, ki cin abinci ka zalunci kanka, shi ma zalunci ne, kai ka zalunci kanka, haƙƙinka ne ka ƙi amfani da shi. Wannan ƙaramin zalunci ne. To ko shi ɗin an hana, an ce la tuqu bi aydikum ila tahalluka. Duk abin da zai kai ku ga halaka kar ku ko wannan ɗin an hana. Zalunci na gaba da wannan, ka zalunci wani ka kowa ya shi. Kai zalunci ga wani, ka shiga cikin haƙƙin waninka, wannan zalunci ne na biyu. Zalunci da ya fi kowanne shi ne wanda Allah yake faɗa nan, ka shiga cikin haƙƙin Allah. Faman azlam, wa ya fi zalunci? Ai la ahada azlam, ba wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kaziba, daga wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah na da abokin tarayya. Allah daban ga wani Allah daban, amma dukkaninsu alloli ne da suke kuma a jumlace. Har Allah wato wai har Allah ba mu bashi ba, can ma wancan ba mu bashi ba, wancan ba mu bashi ba, a ko dai kamar waɗancan ka dawo wannan, ko kuma kamar wannan ka tafi inda za ka. Wanda Allah guda ɗaya ce kawai. To Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci irin wanda ya karɓi haƙƙinsa, domin haƙƙi na a yi bauta na Allah ya ba zai zama haƙƙin Allah ba. Shi ya yi duniya ya shimfiɗa ta, ya yi sama, ya yi ka, yake baka abinci, yake baka abin sha, duk abin da kake so shi yake baka, kuma ya ce ka bauta mu, kuma ka ɗauki haƙƙin wannan bauta ka yi wa wani ba shi ba, wanda kake ba wannan ba, ai ka shiga haƙƙi. To ba wanda ya fi azali zama azali ya fi zalunci irin wannan. Allah ya kiyashe mu da sharri.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم، فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Wa idh itazaltumuhum, ko wa idh itazaltumuhum, mun sake komawa kafin su shiga kogon. Wannan labarin da suka gama magana cewa haƙulai qaumun takhadhu min dunihi aliha laula yatuna alaihim bi sultanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala allahi kadhiba. Ai wannan sun shiga haƙƙin Allah da suke bautawa wani Allah. Wa idh tazaltumu, kun ga abin da za ku yi, ku zo mu bar mutanen nan. Kar mu ce ma za mu rinka ɓoyewa a cikin gida muna bautar Allah. A'a, tunda kun yi shawara, tunda kun ƙaurace musu, idh tazaltumu to fa awu ila al-kahfi. Tunda kun ƙaurace wa bautar abin da suke bautawa, to ku zo mu tafi zuwa kogo. Kaga ashe ba shiga kogo ba yanzu ake nufin shiga kogo. Fa awu ila al-kahfi, ku zo ku tafi zuwa kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Idan kuka tafi, Ubangiji zai yalwata muku daga rahamarsa. Kamar wani ya ce, yanzu mun shiga kogo ba abinci, ba abin sha, ba kayan rayuwa, ya za a yi? Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Sai ubangijin ku ya taimake ku, ya yalwata muku daga rahamarsa. Rahamarsa ta wuce nan. Wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa. Kuma zai shirya muku hanyar hutu da kuke gani kamar ba ta, kamar kogo kuntatacce ne, a yuhayyi lakum marfiqan min amrikum. Zai shirya muku hanya ta hutu.
nutsuwa a cikin kogin, a cikin lamarin. Kalli irin wannan abun da Allah. Sika da Ubangiji, amintuwa da Ubangiji ya sa sun ce za mu shiga kogon, kuma mun san abin da Allah zai mana ba zai ba mu ba. Sun shirya mana kyakkyawar rayuwa cikin kogon, ko ba shirya musu ba. To kun ga amincewa da Allah da me yi ne, na yadda zai yi, to kuma Allah zai yi. Kokonto da kake yawan sawa a ranka kamar Allah ba zai ma ba, shi sa kuma zai yi zai yi. Ai su ce suka kawo fawo min alkafi, kawai ku tafi ku karkata ku zo mu tafi kogo, in mun shiga muna da tabbas Allah ba sai ya shura ku bai ba, ya shura ku min amri kuma Allah zai shirya muku hanyar hutu a ciki. Sai suka danna suka shiga kogo. To sun shiga kogo, mun ji can an sa musu bacci. To a baccin nasu akwai abubuwa da suka faru bayan hana rukumutsiya su shiga cikin kunnen su, an toshe kunnen, abin da zai sa kunne ya ji wani abu daban, an toshe. To sai kuma muka ji wani abu daban da ya biyo baya, shine abin da malam zai karanta.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله.
Allahu akbar.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allahu akbar. Allah ce wa tara shamsa, suna cikin kogon nan an dawo da mu kuma yanzu bacci, cikin baccin nasu an mai da su bacci yanzu. Maganar da sun yi bacci an toshe kunnuwa ba sa jin komai. Aka dawo da mu muka ji maganganun da suka yi kafin su shiga kogon, kuma yanzu sun sake shiga kogon, shi ne dai shigar da suka yi. To yanzu a cikin baccin nasu Allah yake cewa tana shamsa, yana daga nufin mu ba sun ce dama za mu musu rahama ba. Yace to tara shamsa idan tala'at, sai ka ga rana lokacin da take fitowa ta zawaru a kafi, tana karkacewa, tana karkacewa shiga cikin kogonsu. Rana in ta taso in za ta haska kogon saboda kada hasken ranar ya tashe su. Ita ranar ta zawo sai ta dinga karkacewa, tana karkacewa, ba za ta kalli kogon ba. Sai Allah ya mai da aiki to haka da rana ba, domin ita ce take karkacewa, a karkatar da ita ake. Tana karkacewa da an kame za ta yamini, sai aka faɗi ta ɓangaren da take karkacewa take barin kogon, ɓangaren dama, to kenan kogon yana kudu, kogon yana domin ta aka yi za ka raba idan ta zo faɗuwa kuma shi ma kaskon ranar wannan dan kas zafin wajen ƙarshen faduwan nan ya kalli kogon, zafin rana ya ƙarshe su, to da ƙarshen kogon tana karkacewa nan ma dai sai aka kawo nan ba ta zawaru ba ko ta zawaru ko ta zawaru an zakira wani da suke so zuwa mu. Sai aka ce ta ƙaribu, kamar ranar tana ba su bashi ba, alƙalu ba bashi kenan ba. Kamar ranar ta fito ta ce idan ba dan an ci in karkace ba, na ba ku bashi kallon ku, ba kalle ku ba, na ba ku bashi, sai ta karkace. Da ƙaribu sai ta kauce musu shi ma dai za ta shi ma ta ɓangaren hagu. Kaga su ƙofar kogin a kudu take. Domin idan gabas take kallo, to idan ta bullo ta, idan yamma take kallo, in ta bullo ta gabas ba sai ta kalli yamma ba, sai ta kalli ko ƙofar kogin, to ba nan su kogon ke kallo ba. Da kuma yamma yake kallo, da kuma in zan za ta faɗi sai ta kalle shi. To duk ba nan ba ne. Amma ko ta ina ma ita bullo sai ta kauce wa wannan kogon ko umarnin da aka ba ta. Ƙanunin rana in ta fito yadda ka san kan titin jirgin ƙasa. Dama ya ce da watan rana kullum fi falakin yasbahu. Kowane tafiya yake yi kan abin da ya je ya dawo, wata ya tafiya faɗi ya dawo, rana ta tafi ta faɗi ta dawo, har rana ta in ta faɗi za ta dawo aka ce kan ki dawo.
kenan kin gama fitowa. Kiyama ta zo, ta zo ranar kenan. To haka rana take. To amma a nan ba a kiyama ce ta zo ba, kuma titin ta lallai in za ta kalla za ta iya kallon su. A ce kauce, bar wannan titin. Tazawar an kafi za ta nemi wa idza garabat taqriduhum za ta shimali wa hum fi fajwatin min alhalin Ashabul Kahfi suna tsakiyar kogon, cikin tsakiyar kogon da an shigo kogon da an gansu. Saboda ranar da ta leƙa da ta same su. Zalika, wannan abin da duk kuke ji muna gaya muku na wanda muka fatar da su shekara da shekaru su na adada da kuma karkacewar rana ba za ka kalle su ba, min ayatin ba, ba ce aka yi zalika ayatul la ba, min ayatin la kaɗan kenan daga irin ayoyin mu na da Allah, ba duka kenan ba, wani abu kenan daga ayoyi na Ubangiji. Man yahdillahu, kai wanda Allah ya shirye shi da ya san shi, wanda ya san Allah fa huwa al-muhtad, wannan ya riga ya tsira, wanda shi ya samu shiriya. Wanda bai san Allah ko me ya sani kuma wallahi ya zama shirme. Ka je komai ka sani baka san Allah ba, a'a, kana da fama, kana da aiki, baka san komai ba. Wanda kuma ya san Allah aje bai san komai ba to shi ya san komai. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda duk Allah ya shirye shi wannan shi ne shiryayye. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya dansar da shi, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka taɓa samun wani wali, wani masani ya kai da zai shiryar da shi ba. A nan ne ba wasu kafafuwa suke darjewa su zame. An ce wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye, wanda kuma Allah ya batar ya darzar, wannan ba za ka samu wanda zai shirye shi ba. To sai wani ya ce to shi kenan kaga azaba ma kenan, mustashriqun kenan, azaba da za a yi wa bayi ma, tunda sai an gana ma a shirye, kuma ma bata ma gana ma sai ka bata, to ai ba magana in dan azabta ba ko sai za a azabta shi. To duk wanda ya faɗi wannan, to ka ce ya ƙara da wani abu daban, ya haɗa sai baka ansa. Idan dai wanda zai ce tunda Allah shi ne yake shiryawa kuma shi yake ɓatarwa, to me yasa wanda ya ɓata za a kama shi? Sai ka ce masa ka haɗa ka ce kuma to me yasa shi kuma wanda ya yi shiryan Allah zai ba shi lada? Wanda ya yi ya bi Allah, ba Allah ne shirya da shi ba? Wanda ya ɓata shi ba ba Allah ne ya ɓata da shi ba? To sai suke magana ta wancan kawai, ba sa magana wannan. Kenan duk wanda ya ɓata tunda Allah ne ya ɓata da shi, to ai kenan kai ya masa azaba ko? To haka duk wanda ya shirya tunda Allah ne ya shirya da shi, shi ma kai ya shiga aljanna mana. Ta su ci shirya? To ai shi ma wancan tunda batan batar da shi aka, nan ma shirya da shi aka, to duk sai a hada ba aljanna ba wuta kenan. Ai to in dai haka ne, to ashe kenan da shiryar da batan muktasibai ne. Bawa ne yake neman shiryar ya shirya ko ya batan ya bata. Shi yasa in ya nemi shirya ya shirya a kai shi aljanna, in ya nemi bata ya bata a kai shi wuta. An gane? To ai wanda in ka dawo muka ce to ai to nan kuma Allah yana jingina wa kansa imana. Yanzu wanda bi ya bata, Allah ba shi da iko kuma ya dawo da shi daidai? Yana da iko mana. To sai bashi ganin da Musa ya bashi, inda ya ga dama da ya dawo da shi daidai. Wanda da ya shirya din kuma in Allah ya ga dama da ba sai ya bata ba, a sai ya bashi kan shirya sa shi ma. Haka zamani wanda ina ga za ta wuta, wanda kuma yake ta wanda kuma ya nemi ba wannan ba, shi kenan shi ma za mu bashi da abin da yake nema. Dan haka ka gane cewa shirya da bata Allah ya halicce su tun farko, ita shiryar da bata duk da Allah ce. To shi yasa shaitan ya hango da Allah ya la'ance shi ya kore shi, sai yake cewa Allah duk bari ma a gawaita ni tun da ka ɓatar da ni haka ce, to ni ma sai na ɓatar da bani. To me yasa ya ce ya ɓatar da shi? Abin da yake nufi, shaitan ya san mala'iku ko sun so ba za su so ma su saduwa. To sai yake cewa me yasa Allah bai mai da shi haka? An gane? Bari Da mala'ika. Mala'iku tun farko Allah ya halicce su kawai masu bi, ba su da two way, one way. Hanyar su dole su bauta wa Allah, ita aka sa musu so bautar Allah, kuma ita za su ba su da walinta. Da shaidan aljanni kenan, da mutane gaba ɗaya, su kuma aka halicci bata da shirya, aka ɗora su kan titi, aka ce gar ga shi nan ku gara, wanda ya nan ya gana, wanda ya nan ya gana. Kun gane? To sai shaidan yake cewa me yasa ba a sa shi one way ba shi ba? Wannan ne wai yake nufin Allah ya ba da da shi, ya shirya da mala'iku cewa ba za su iya sabawa ba. To shi ma me yasa ba a yi shi haka ba? Aka yi shi kan a cikin wanda zai iya sabawa. To kai shi dan da aka yi ka cikin wanda za ka iya sabawa, ta aka yi saba. Kama ɗan adam hakan take. Wanda ya ga dama ya ɗauki shirya ya ɗauka. Man sha'a falyumin. Kai shi zaɓi. To.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Sai Allah yake faɗa.
لو اطلعنا.
Wa tahsabuhum, sai Allah yake ba mu labarin kuma hai'a da halin da Ashabul Kahfi suke ciki a yayin baccin nasu. Allah ya ce wa tahsabuhum, ya kai annabi rahama, ya ayyuha rasulul karim, abokin magana wanda ake magana da shi, ya ce tahsabuhum, za ka tsammace waɗannan Ashabul Kahfi kaza. In ka gansu sai ka tsammaci idan su biyu ba bacci suke ba. Wa hum ruqud, alhalin kuwa bacci suke, wani irin bacci ma mai nauyi. Amma a haka in ka gansu, wato kenan kamar idan su abu ne, ba wani abin da zai nuna maka ba kila fato haka, a'a, a kintsa suke. In ka gansu za ka zaci a faɗake suke, ba bacci suke ba. Wa hum ruqud, Allah ce wa nuqallibuhum, kuma muna jujjuya su, kudura na juya su, ko mala'iku ana sa suna juya su, za ta yamin ɓangaren dama, ko za ta shimali, ko ɓangaren hagu. Wato saboda kar a bar jikinsu ɓangare ɗaya ya zama in sun tashi wurin ya yi ciwo, ko wurin ya ansa, ko ƙasa ta kama wurin. Daidai wani lokacin zuwa wani lokacai sai a juya su can, kuma sai a sake juya su, a juya dama, a juya haka ake. Malamai sun yi saɓanin zuwa daga wani lokaci zuwa wani lokaci ake juya. Wasu sun ce kamar yadda ya tabbata cikin asar na Abu Hurairah, sun ce wata 9. Wasu sun ce a ba haka ba, so biyu a shekara. Allahu a'lam, wannan duk ba fara Alƙur'ani ba kuma hadisi ba ingantacce. Amma dai Allah ya ce yana juya su, yana juya su za ta yamini wa za ta shimali. Wa kalbu, karansu kuwa duk gaba ɗaya da magana ake, su suka je, su suka kwanta, su suke bacci, su ake duk abin da ake faɗa, ashe akwai kare ma. Sai yanzu da labarin sa. Wa kalbuhum, Allah ce kaga karansu basitun zira'i bil wasi, shi kuma yana mai shimfiɗa ainihin tsintsiyar hannunsa, tafukansa, bil wasi, a farfajiyar wannan kogon ta ciki, abu ya shiga kogon tare da su, ya sa kawawansa haka irin yadda yake yi, kamar yadda annabi ya hana mai sallah ya yi a wajen yin sujada. Ya ce kada ku shimfiɗa hannayen yadda kaɗai kare yake sa hannunsa ya haka. In za ka sujada kai haka. Ai yau kuka sa zan yi. Ka sa hannunka ka shimfiɗa kuma ka kwanta a kan hannunka. An hana maka. Ka buɗe hannunka, goshinka kaɗai shi za ka ɗora wa nauyinka. Kuma shi yake sujada ga Allah. To wannan shi ne. Karen sai yana nan, shi kuma ya shimfiɗa hannunsa a haka. To shi ma karen baccin yayi, duk da dai tare da shi suke a gaba ya to baccin yake yi, abin da duk suke ciki shi yake ciki. Wa kalbu basitun zira'i bil wasi. An ce karen Na gona ne na ɗaya daga cikinsu, yana tare da su, su kore shi ya bi, su kore shi ya bi, su kore shi ya bi. Kawai wani ce ku ƙyale shi kawai. Shi kenan ya biyo su ya shigo kuma a cikin kogon. Shi ne nan ne Imam Qurtubi yake cewa Allah ya masa rahama, yake cewa idan dai shashin kare ya samu daraja ta ambato cikin Alƙur'ani saboda abotarsa da bayan Allah da waliyan Allah, to ina ga mumini ya abuci na Allah shi ma, ya kaso masoyin Allah wanda yake son Allah, Allah yake son sa, alama ta bayyana a haka.
Gaskiya gobe sai an gyaran sound ɗin, gaba ɗaya sound ɗin. Tun jiya da na ji na san suna da matsala. Tun jiya na faɗa da na gaya da ke.
To a ce ka ɗamfaru da wannan, ai Allah ba zai barka ba, tunda bai barka ran bayan Allah ba. A cikin Qur'ani ma ga shi an faɗa ko duk abin da aka yi masa shi aka yi musu. Ba a ce shi shekara 300 da wani abu kamar yadda za mu ji a gaba suka yi a kwancan, to kare da ba ya zama ƙasa ba, shi ma yana nan yadda yake kamar yadda suke. Saboda yana tare da albarkacin bayan Allah. Wallahi wanda yake na Allah gabarsa, wallahi wani abu ne muhimmi. Allah ma baya bari ba a yabe shi, kaji wannan in ba ma ya yarda ba.
Gaskiya ne.
Haka to wa kalbuhum basitun zira'i bil wasl. To
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Mustapha ka juyo mana take ma insert dinga bin insert mana kana ɗaukan ma mutane wannan.
law ittala'ta alaihim ya rasulullahi da sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai saurare mai jin wannan magana, law ittala'ta, da za ka leƙa wannan kogon, ka samu leƙa wannan kogon, lawallaita minhum firara, da ka juyo a baya kana mai gudu saboda yadda za ka gansu. Kila aka ce me ya jawo wannan, ko wala mulita minhum ru'ba, da an cika ka da tsoro a cikin gudun naka ma kuma ga tsoro a zuciyarka ka daina tare da kai.
In ƙasa ba a ganin fuskan mutum. Yawwa.
To me ya jawo wannan tsoron? Aka ce da Allah ya jefa musu wata irin haiba, wani irin kwarjini na yanda ko da wasu waɗanda za su gano su ba za su tsaya ba, don kada su zo su ba da labari ko a zo a riske su.
Kenan abin da nake nufi.
Sai Allah ya jefa musu irin wannan haiba yadda ba za a iya riskar su ba, za a iya ma kallon su ba. Wala mulita min ru'ba wa kadhalika, haka nan.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Aya ce kuma wani abu gaba ne. Duk abin da muka ji suna cikin kogo, wannan aya kuma za su fito daga wannan ayar, za a fito daga kogon, za su koma cikin gari ko mu ji a aka sun farka daga nan a wannan ayar sun farka.
Gobe na san zai wahala.
Kaga kuma sai mu tsaya a ba farka kuma insha Allah.
Alhamdulillah, an saurari karatun Alƙur'ani, karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shehin malami, shehinmu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mun amfana, Allah Ubangiji ya sa mun amfana da wannan karatu da shehin malami ya karantar da mu daga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saurara yanzu.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya koyar da mu, amin. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na azumin watan Ramadana, amin. An saurari dai wannan tafsiri wanda shi ne na biyu. Insha Allahu dai a ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku tafsiran Alƙur'ani da muke ci gaba da kawo muku. In Allah ya kai mu gobe kuma za mu kawo muku na rana ta uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.